Wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa masu daraja, masu albarka, mune muku fatan alheri. Wallahi 'yan Nijar, wallahi 'yan Nijar, mu shiga taitayin mu. Mu gane ba mu da kamar Nijar, kuma ba mu da wata ƙasa sai Nijar, kuma babu wani wurin zuwa, in ji Bahaushe, sai gona ga manomi. To haka Nijar take gare mu. Duk irin yadda kake ganin ya cancanta ka goyi bayan wata ƙasa wadda ba Nijar ba, to ka kina cewa uwarka da ubanka nan aka binne su, in ma sun mutu, in suna raye kuma suna cikin Nijar kin. Kuma babu wani wuri da ya hiye maka Nijar. Duk abin da zaka nan a faɗin duniya ka zagaya ka samu, wala Nijar ta fi shi. Kuma duk irin yadda kake ganin su wane su wane su ne suka cancanta a Nijar su shugabanci Nijar, idan su suke shugabancin Nijar, kai ne zaka ji daɗi, zuciyanka za ta yi ma daɗi, ka iya gane shi Allah ya ka sanin waye waye ya cancanta ya zama shugaban ƙasa a Nijar, waye ya cancanta ya zama jagoran ƙasar mu. Allah ne bisa raɗinsa da ganin damarsa ya zaɓi wannan ya ce ya zama shugabanmu. To kuma menene zai zama abun damuwa gare mu, abun jayayya? Alhali bawan Allah nan ya fito ya gaya muku cewa duk abun da yake yi, in dai ba yana yi ne ba dan ƙaunar ƙasar nan, idan dan son zuciyar shi ne yake yi, to Allah ya ɗauki mataki a kansa. Shin wai kai wani irin mutum ne wai? Shin ko da gaske kai musulmi ne? Da gaske kai da kake tambaba, shin da gaske ko kana da addini? Shin da gaske ko ka san Allah? Haba 'yan Nijar. An kashe mu na sojoji, an kashe bayan Allah, an kashe mu na dangi, an sace mu al'umma dukiyoyinsu, an mayar da al'umma baya kullum. Amma kuma matsiyata tsinanu daga cikinmu suna nan suna nuna wannan abun. Wai kana ɗan Nijar, wai ka ce kana ƙaunar CNSP, amma wai sojan Nijar zai kwanta dama, wai ka zo kana wai Allah shi jikan sojojinmu, kana ɗora hotuna, Allah shi musu rahama. Wace irin rayuwa ce? Allah wadaran wannan soyayya taka ta kunkumiya. Ta kaka za a yi ina kishin ƙasata, ina ƙaunan sojan ƙasata, ina tare da ƙasata, kuma a zo a wayi gari a ce wai an kashe soje na, wai in zo ina da bakin da zan buɗe baki, wai in fito a social media wai ina nuna cewa wai Allah ya ji kan sojojinmu, Allah shi musu rahama, wai ka zo kana ɗora hotuna na attack ɗin da an kai, ko kana gwada abin da ya faru da ƙasarka. Wannan kai ɗan ƙasa na gari kenan? Kishin ƙasan kenan? Wallahi ƙarya ne, ba a kishin ƙasa da haka. Wallahi ba a ƙaunan ƙasa a haka. Kai, ku je ku ga kishin ƙasa a wurin Burkinabe. Ku duba yadda suke ƙaunan ƙasarsu, suke kishin ƙasarsu. Alherin ƙasarsu suke gwadi, ba ka ganin sharrin ƙasar Burkina. An kashe sojan Burkina, ɗan Burkina ba zai nuna maka ba. Miye wannan? Shine ake nuna confidence na social media, na sanin ya kamata akan social media. Amma wai kai ne wai kake gwadin wai abin da ya faru da ƙasarka, naƙasun da ya faru da ƙasarka shi kake nunawa. To na asirin gidanku kake yi, amma saboda jahilci kun kasa ganewa. Wallahi ina farin ciki a yau, ina cikin farin ciki a bisa ganin cewa za a ɗora wannan bawan Allah a matsayin general, shi ma za a kai shi général de brigade. Wannan Ibro Basharu, wala ina farin ciki da ganinsa a wannan matakin. Dukkan sojojin da za a ƙara ma girma, na ji daɗi, amma na yi farin ciki fiye da na kowa saboda ganin cewa shi ya fita da colonel ya zama general. Wallahi akwai abin alfahari a cikin gare mu, mu masu kishin ƙasa. Domin kasancewar shi colonel ko yaushe, to akwai naƙasu a cikin al'amari, kuma wasu daga cikin sojojin da suke sama gare sa, wallahi tallahi za su samu dama. Amma a yau sun san cewa Ibro ma daidai yake da su, duk abin da suke ji shi ma yana ji da shi, saboda mun san Ibro ɗan kishin ƙasa ne a fili, a zahiri, babu ruwa-ruwa. Da haka muna nuna farin ciki, muna ƙauna da soyayya da jin daɗi akan cewa shi ma zai kai matsayin general. Don 'yan Nijar, ku dawo cikin hayyacinku, ku min share ɗin wannan bidiyo domin al'umma su gani. Wa'anda muke da su suke da tambaba game da gwamnatinmu, ya kamata ku iya gane cewa wallahi tallahi abin da ake shukawa da manufofin da ake da su akan ƙasar nan ya wuce tunaninka, ya wuce hankalinka. Ka dawo cikin hayyacinka ka gane cewa Nijar ce ƙasarka, kuma ita ce ake son ta wace. Manufar da ake akan ƙasar nan ya wuce yadda kake tsammani. Irin waɗannan mutanen da kake gani kake tunanin cewa me za a yi da su, an ƙi kaza, an ƙi kaza, wallahi akwai dalilin da yasa ake bibiyar su a hankali a yau, domin akwai manufar da ake da ita akan ƙasar mu. Jama'a, mu ci gaba da roƙon Allah da addu'a. Kuma daga yau sai yau, wallahi duk wanda muka san shi a ido, wallahi yana daga cikin social media wanda yake ɓata ma ƙasar nan suna, wallahi idan muka yi sujada ko da dare ko da rana, wallahi za mu kama sunan ka mu sa cikin addu'a, mu roƙi Ubangiji Allah shi ruguza ka. A inda kake da irin manufar da kake da ita, abun da kake, aniyar da kake da ita a cikin zuciyarka, Allah ya mayar maka, ya lillinka maka masifa da irin wannan aniyar da kake guri da ƙasar mu.
Saboda mun gane mutanenmu lalatattu, ko a soja ne, ko a waye, ko a ina kake shugabanci, ko wane ne kai, in dai kana da muguwar manufa a ƙasar nan, za mu dukkufa da addu'a da roƙon Ubangiji Allah ya ruguza ka, ya tarwatsa ka. Idan za ka gyaru, ka gyaru. In ba za ka gyaru da wuri ba, wallahi za mu saka a cikin addu'a, Allah ya tarwatsa ka, Allah ya lalata, ya ɗaiɗaita rayuwanku bisa ga irin hali da ɗabi'ar da kuke so ku samu a ciki. Domin duk wanda ke so rugujewar Nijar, wallahi rugujewar mu yake so. Mu 'yan Nijar, mu muka san halin da muke ciki, mu da ke fita a ƙasashen waje ana walakanta mu.
Alhamdulillah, wa salatu wa salamu ala nabiyillah wa ba'da. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa, barkanku da yau, barkanku da wannan lokaci. Ban sani ba idan za ku fahimci saƙona, amma wannan saƙo zuwa ne ga manya-manyan sojawan mu waɗanda mu a wajenmu gaba ɗaya suke tafiyar da mulkin ƙasar nan, duk da yake akwai shugaban ƙasa, a kowane tafiya akwai shugaba. Ku sani, idan wannan ƙasan ta ɗore ta zamna kurum, mu a wajenmu ku duka gaba ɗaya ne. Idan ta samu matsala, daga gare ku ne. A ƙarƙashin haka, a shirye muke mu jure ko zuwa wani lokaci ne, mu jure duk halin da muke ciki. Abin da muke so shine ku zamanto yadda kuke, tsintsiya maɗaurinki ɗaya, ku zamanto uwa ɗaya uba ɗaya. Kada ku yi tsammani idan wani abu ya faru daga wajenku mu za mu iya yahe muku, ba za mu yahe ba. Saboda a wajenmu dukkan ku masu ƙoƙari ne, waɗanda suka sai da rayukansu, waɗanda suka ba da rayukansu a shekarun baya wajen kare ƙasashe waɗanda muke maƙwabta da su. To mun san ku za ku iya ba da rayukanku game da wannan ƙasan tamu. Babu wanda ya isa ya tarwatsa wannan tahiya da muke yi ta AES da wannan tahiya tamu a nan cikin gida Nijar, in ba wanda ya samu daman shiga daga cikinku ba, ya ɗauki waɗansu ko ta hanyar ba da kuɗi ko ta hanyar waɗansu promesse, saboda su juya ma waɗansu waɗanda suke son a ci gaba da wannan tahiya har illa ma sha Allah, har mu yi ƙarfin da ba wai Faransa ba, Europe in gaba ɗai idan ta taso game da harkar makamai mun yi ƙarfinta. Ku sani, avenir 'yan Afirka yana a saman hannun AES. Idan kun jure, Afirka za ta ci gaba, baƙar fata za ta samu cikakken inci. Idan kuka yi wasa a shekarun da gare ku, to Afirka kuma za ta koma cikin gidan jiya, abin da ba ma addu'a. In mu da muke matasa muna roƙonku da ku jure, to ina yake gare ku, ku da mafi yawan kun zarta 50? Ku dage, takan yiwu wannan abun ya zama muku sakamakon shiga aljanna. Allah ya kama ma ƙasashenmu, Allah ya kare mu daga sharrin masharranta. Saƙo daga gare mu zuwa gare ku, shugabanninmu.
Mu je alaramma, mu je da su.
تشاني وبين الماكرين. وإذ يمكر بك الذين كفروا ليثبتوك أو يقتلوك أو يخرجوك ويمكرون ويمكر الله والله خير الماكرين. اللهم ربنا خذ بيد تشاني، خذ بيد تشاني، خذ بيد تشاني. اللهم ربنا اجعل أمام تشاني نورا، يسار تشاني نورا، فوق تشاني نورا، تحت تشاني نورا. اللهم ربنا اجعل تشاني مباركا أينما كان وأينما سيكون وأينما سيكون. تقبل منا إنك أنت السميع العليم. ربنا ارزق تشاني بالألف ألفة، وارزق تشاني بالباء بركة، وارزق تشاني بالتاء توبة، وارزق تشاني بالثاء ثوابا، وارزق تشاني بالجيم جمالا، برحمتك يا أرحم الراحمين. Wato takaitawa ya kamata in yi, sai in aje sauran. Idan mun haɗu a wannan ranar nan ne za mu yi addu'a gaba ki ɗaya insha Allah.
Yawwa, akwai shugaban Prime Minister Ali.
Wata sabuwa, wata sabuwa, Ibrahim Traore ya ƙara kare record. Traore ya ƙara kare record. America ta kira Traore ya zo su yi zama, ya ce ba za su yi zama ba. Trump yanzu ya turo tawaga a zo a zamna a ga Traore. Jama'a, mu gaya ma junanmu gaskiya, mu gaya ma kowa gaskiya. America ba ta da buƙatar wani abu wajen Burkina Faso ko Mali ko Niger illa bancin buƙata guda ɗaya tal. America duka abin da suke so, a yanke alaƙa da Rusiya kawai, a yanke alaƙa da Rasha. Duk ƙasar da kaga sun zo, Mali da Burkina Faso da Niger, ƙarya ne, ba wani zaman diplomasiya ko wata alaƙa. Babban hujjar su, babban dalilin zuwansu shine dole ne in kaga sun zamna, sun zamna ne akan aikin da suke so a yi musu, a yanke alaƙa da Rasha kawai. In ma ba za a yanke alaƙa da Rasha ba, to musamman ƙasar Rasha da ƙasashenmu na AES su dakatar da yin alaƙa da wasu abubuwa da suke so da Rasha suke mallaka ma Rasha wani abu. Kar a mallaka ma Rasha arzizika ga hannunta su ta yi. Don Amerika, wannan ɗan majalisa ne nasu na Amerika ya ce kar Amerika ta yi kuskure ta yarda ta rabu da wa'annan ƙasashe na AES. Idan ta ce za ta yanke alaƙa da su, ta koma gefe ta yi kallon su kamar yadda Faransa take kallon su, to Rasha za ta yin ƙarfi 100% ta zo ta ida shafe ta a bangon duniya. Kuma babban kuskure ne fitatta daga Niger. Shi wannan dan majalisa shine ya ba Amerika shawara, Amerika dole ta yi yadda za ta yi ta dawo Niger su zamna don su tsaya su tsare, kar a yarda a ba Rasha uranium in Niger, kar su yarda su saki Rasha ta samu wannan uranium. Na rantse da Allah, duk uban da zai karyata sai dai zai karyata, ka je ka kawo hujja ko ka kawo Qur'ani zan dafa. America tana zamna a Niger ne kar a ba Rasha uranium. In dai har America tana zanna a Niger, wallahi ba za a ba Rasha uranium ba. In dai har America tana cikin Niger, wallahi ba za a ba Rasha uranium ba. Na yi wannan rantsuwa kuma insha Allah, wallahi in dai da gaske ne, wallahi ba zan yi kafara ba. In kuma ƙarya ce, Allah ka tabbatar da abin kafara ta hau ni in zo in yi kafara in kuma gani. Wallahi America inda tana cikin Niger, wallahi ba za a ba Rasha uranium ba. Wannan shine targetin America, shine hujjar su, shine abin da ya ka America a Niger. Yanzu Ibrahim Traore an canza salo, kowa ya gani. Yan gwagwarmaya na duniya gaba ɗaya sun yi to sun ba Ibrahim Traore shawara, sun gaya ma 'yan duniya, sun gaya ma 'yan Afirka, America ta fita daga harkar Traore. Ta canza salo, ta sake wani salo, ta harkar diplomasiya take son a shigo Traore, yanda za a zo a zamna tare da shi, yanda ta nan sai a samu yanda za a yi a kafar da mulkin shi ko kuma a kawar da shi. Gaddafi shekara 42 yana mulki, shekara 30 Amerika da Faransa suka yi suna bibiyarsa har Gaddafi ya sabka daga mulki, har suka kashe shi. Gaddafi bai cika gurinsa a Libya ba, wannan guri nasa bai cika ba, kuma sai da suka kashe wannan bawa Allah. A ƙarshen karewa da ƙarauya suka yi, sun bi duk hanyoyin da ya kamata su yi a juye shi, bai juyu ba, a kashe shi bai kasu ba. A ƙarshe taro suka yi Afirka da son su ba son su, dole suka zamna da duniya gaba ɗaya suka zamna, sai da suka zo suka yake suka kashe shi. Kuma sun ce ba za su ƙara yin kuskure ba irin kuskuren da suka yi, suka bar Gaddafi ya yi ƙarfi ya girma har suka yi arzikin da suka yi jan wuyan da za a zo a buga da su. Afirka ba za su ƙara yarda wata ƙasa ta yi ƙarfi irin mulkin da Gaddafi ya yi ba, ya ƙarfin har ya zo ya ja da su, asirinsu ya tonu, suka zo suka yi yaƙi. Nan gaba ba za su ƙara yarda a ɗauki wannan dogon lokacin ba irin wannan. Traore ya gai wata magana, zai je ya yi aikin da za ya yi kafin lokacin sabkarsa daga mulki ya yi. Allahu akbar, dan halaka ka ji gaskiya. Traore ya gaya ma kanshi gaskiya, ya gaya ma al'umma gaskiya. Zai je ya yi aikin da yake yi kafin lokacin sa ya na sabka daga mulki. Traore ya sani ba zai dawwama akan mulki ba, kuma ya sani ko ba daɗe ko ba jima tura wannan sai sun kashe shi in dai bai dawo ba su tafiyarsu ba. Wannan shure-shure da wannan gyare-gyare da kaga ana yi da rihe bododi, wallahi duka bai hana a mutu, bai hana kuma in lokacin sabka daga mulki a sabka. Aikin da Traore magana da ya ci, shi kawai zai je ya yi aikin da zai yi kafin lokacin sabkarsa ya yi ko kuma a sabke shi. Traore ya yarda da wannan magana don Thomas Sankara ya gaya mai, in dai har kana bisa hanya ta revolution ta neman inci, to turawa ba za su bar ku ba, ba za su bari ku zanna lafiya ba. Wallahi ba za su bar ku ba ku zanna lafiya sai in kun dawo kun musu biyayya. Akan haka ba wani shugaba da zai iya diplomasiya ko ta takarda ko ta wani abu wai da zai zawa ya samu inci.
Ta hanya ta diplomasiya. Patrice Lumumba kashe shi suka yi. Thomas Sankara haka suka mai. Ibrahim Bana Mai Nasara kashe shi kai. Baba Tanja sun sabke shi. Babu ta hanyar da zaka zo ka samu inci ta diplomasiya. Duk inda ka buɗo suna ganin ka. Don haka wannan tafiya ce muna addu'a Allah ya tsare mu AES mu, Allah ya kare su. Ubangiji Allah ba mu zaman lafiya. Allah ya sa wanda suke jin kira ko wanda suke jin shawara su je su yi aikin da za su yi kafin lokacin su yayi. Lokacin yayi na sabka daga mulki, ba a jira, ba a ƙara wani notin ko ƙara wani abu a ce wai ka ƙara, akwai wani kaza, akwai wani kaza. Baba Tanja shekara 3 ne mai ƙara, shekara 3 kacal. France ta ce ba ta buƙatar wannan shekara 3, a sarke shi. Cikin shekara 10 abin da bai ba, ya ce shekara 3 yana so ya ƙara. Allah ya riga ya ara mai lokacin da ya ara mai wannan shekara 3, Allah bai ni ba. Dole Baba Tanja yana ji yana gani, yana ji yana gani. Barrage Kandadji in bai yi ta ba, uranium na Imorana bai tono ba, aka sabke shi. Kowa zai sabka in lokacin sai.
Nijar kasan mu ta gado. Duka janarorin Nijar an ƙara masa galori yau. Kowane general an kara mai gala gala gala. Général de division, général de division duka tun daga Salifou Mody har ƙasa. Vive le Niger. Ina gaida ku, ina gaida kowa da kowa. Ina cikin suwa, ku yi hankuri da bidiyon da ne muku, dan dai akwai labarin masu daɗi ne na zaka na baku. Vive le Niger pour toujours. Salamu alaikum.
Domin kara mana ƙwarin gwiwa, ka danna mana alamar like, sai ka danna wannan rubutun nan da kake gani, abonné, sai ka danna ƙararrawar sanarwa domin a sanar da kai da zarar mun ɗora sabon bidiyo ba tare da ɓata lokaci ba. Mun gode.